Da wawul ma'iyya. Waw kala-kala ne, akwai waw na adafi, akwai waw na asaliya, akwai waw na ma'iyya, duk ga su nan cikin Ƙur'ani da yawa. Akwai waw na wawul jama'a, akwai wawul mufaraka, duk wawwau ne. Ina jin komai. To kawo wawul mufaraka guda ɗaya cikin Ƙur'ani, tunda da na adafin ka san shi. An bari to. Wa ba'ada wawul ma'iyya, yanzu muna kan wannan waw ɗin. Al'amsilatu, misalai ga yadda suke. Lam ya fa'alil khaira, bai taɓa aikata alkhairi ba, wayan dama. To za ka ga kamar sanabe ne ko ƙaƙale. Idan da wata aya ce ta zo da wawul ma'iyya ɗin nan, sai na zo na ce lam ya fa'alil khaira wayan dama, ai bai aikata alkhairi ba, yana ko tare da nadama. To ƙa'ida kai abin da ka sani ma aka sani. Amma bayani na misali, aqimu salata wa atu zakata, wannan wau ɗin wani irin wau ne? Mun zo kan karatun da muke kenan a kansa, da Allah ya ce ku tabbatar da wannan sallar tare tare, sai aka ɗauke larabcin aka ce sai bayan shekara ɗaya. Bambancin sallah da wancan aikin kawai ba a samu ba. Tare ake yin su kullum, aka wayi gari in an samu tare ake yin su. Bari ka ji, adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku yi wa Allah biyayya tare da manzon Allah. To ba ruwanka da Ƙur'ani, mu ɗauka ba ruwanka da Ƙur'ani tunda ba addini. To aya cewa ta a yi biyayya a guda biyu, sai kai alwala Ƙur'ani kai irin waccan ɗin in baka san larabcin gurin ba kenan. To suna yin na Allah ɗin? Ai sun ture Allah gefe a fassarar su ma, a fassarar su ma kenan. To da'ar kuma ba magana take cewa ai hadisi ba ne, a'a, mutuntawa. Annabi zai gaya maka ga abin da Allah ya ce, idan baka yadda ba ka mutunta shi, in ka yadda ka yi masa da'a, ka yi wa Allah da'a. Wannan wawun ɗin da ya ce innal ladzina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yadda da littafin Allah tare fa da aiki na gari. To in na imani Qur'ani gaskiya ne, annabi gaskiya ne, ba ruwana da aiki, imani na cika. Wawul ma'iya yana ga mun a'a, sai ka hada tare da aiki, sai ka hada sallah tare da wancan, sai ka hada wancan tare da wannan. Misali kaɗan daga cikin masu yawa. Kaga da ya ce nan lam yuwasil faqira, ai bai wadata matalaucin ba, waya munnu alaihi, balle kuma ya masa gori. Wala la ta'mur bisirqi, kar kai umarni da gaskiyar, wata kaziba, ka koyin ƙarya, ka yi ƙarya kuwa. Kaga idan nace la ta'mur bisirqi, kar kai umarni da gaskiyar, wata kaziba, kana tare da ƙarya kuwa. Kuma ai haka ne, magana ta zauna. Sai ya ce la tanzur ila uyuban nas, kar ka riƙa kallon laifukan mutane, wa tuhumila uyuba nafsaka, sai kai biris da na laifin da ya shafe ka, laifin kanka. A to ce mai jahilin mamana. Ya ce Albasu bincike abin da yake so mu gane, dukkan karatun da yake so mu gane, wayan dama, waya munna, wata kaziba, wa tuhumala. In ka lura duk wannan wauɗin yakan yi fataha a nan gurin. Yawwa, ya ce Albasu bincike, ta'ammalil af'alal mudara'a, yi la'akari da ayyuka masu gudana, fili murari'i ne, yandama, wa yamunna, wa takaziba, wa tuhumila. Sai ce tajidu kullum minha, zaka samu kowanne daga cikin masabukan biwawin, an gabatar da wani waw. To wannan waw din ba irin na wawul jama'a ko wawul mufaraka ko menene wawul adafi, to ba wai irin sa ne ba kai tsaye. Sai ce tufidu musahabatun, yana fa'idantar maka da abokantakar ma qablaha, abin da ya gabace shi, lima ba'da, da wanda ya biyo baya. Kenan bayan waw din da gabansa gaba yana gaya maka akwai abokantaka, akwai haɗaka. Wa in shi'ita, kai in kaga dama a fassara ma, fa ka ce tufidu na fai husulu ma qablaha, yana fa'idantar da kore abin da ya gabace ta, wa ma ba'ada, da wanda ya ke bayan ta, ma'an gaba ɗaya kawai ka tada su. Idan na ce lam yaf'al khaira wa yandama, ya aikata alkhairin, ya misali na ce ya aikata alkhairin, zai nadama ne? Idan bai aikata alkhairin ba fa? Kaga ya ce kenan in ka fassara shi a haka zai baka wannan ma'ana. Yace fal ma'ana fal manfiyu fil misal awwal, Abinda aka kore shi a misali na farko huwa musahabatun nadami, abokantakan nadama. In ne alkhairin zan yi abota da nadama ne? A bayanin da kaga an kore ta li fi'ilil khairi, saboda aikata alkhairi. Wal manfiyu fil misali sani, abin da aka kore a misali na biyu huwa musahabatul manni lil muwasa'a, shine kore gori ga wanda aka wadatawa. Idan da ya ce lam yuwasil faqira, ai bai wadata matalaucin bai munna alaihi, balle masa gori. To in ya wadata shi fa yana da damar gori, in bai wadata ba fa ya kore. Shi yasa yake ta in kai fassara shi da ma'anar korewa zai zauna. Wa haka za ce haka nan wa min ajali zalika, saboda wancan dalili tusamma hadhihi waw ake am. Yace wa hakaza wa min ajali zalika tusamma hadhihi waw, saboda wancan dalilin ake ambatan wannan waw wawul musahaba ko aw wawul ma'iyya, ko ka kira shi wawul ma'iyya. Wai za ta ammalta ma qabla hadhihi waw, idan kai la'akari da abin da yake kafin wannan waw din fil amsalati lati ma'ana, a misalin nan da ma'ana yake tare da mu, wajatta nafayan aw dalaban, zaka samu jimla manfiya aw dalabiyya. Ma'ana jimla manfiya ai ce aka yi lam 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 ko kuma la, la ta'amur, la tanzur, lam yaf'ali, lam yuwafi, shine manfiya. Ita jimla ta fara da korewa. Yace fahiya masbuqatin bi nafayin fil misalain al awwalaini, wanda aka gabatar da korewa ce guda biyu a misalai guda biyu, lam yaf'alil khaira, lam yuwasil faqira. Wa masabuqa bi talabin fil misalain al akhiraini, kuma wanda aka gabatar da nema a misalai biyu na ƙarshe, la ta'amur, an nemi karkai kenan. Yace irji ila al-amsalati marratan saniya, sake komawa ga misalan da ya kashe da biyu, wanzur, ka bincika akira kulli murari'in, ƙarshen kowane murari'i ya qau ba'da hadhihi waw, wanda ke zuwa bayan wannan waw din, tajiduhu mansuban, zaka same shi mai fata. Kada ka ga ko waw a kowane guri ka ce kuma irin shi ne. Kaga nan ya ce wayan dama, waya munna, wata kaziba, duka wato mila yayi fataha kenan. Min gair an takuna hunaka adatu nasabin zahira, ba tare da cewa a can akwai wani harafi na nasabin mai sa fataha a fili ba, walakin naka bil qiyasi, sai dai kai in ka san yaran ta hanyar qiyasi, alama ta kaddama laka, bisa abin da ya gabata gare ka, me ya kamata ka sa, la ya sa'abu alayka, ba zai maka wahala ba, an tudrika, ka gane annan nasiba huna, ai abin da ya sa shi fata a nan bi an mudmaratan wujuban, akwai an wadda yaran ke ɓoye ta ta wajen misali, lam ya fa'alil kaira wa an yandama, lam yuwasi il faqira wa an yamunna, la ta'mur bi sirqi wa an takziba, la tanzur ila uyubin nasi wa an tuhmila.
Mirra. Mirra.
Boyayye kenan wanda aka ɓoye shi. Alqaidatu samina wal arba'un, ƙa'ida ta 48, yunsabul murari'u, ƙa'ida akan yi wa murari'i fataha bi an mudmaratan, ta hanyar shigo da an wadda ake sakaya ta a yaran a rubuce kenan, wujuban ta dole ba da wawul ma'iya, wadda take zuwa bayan wawun na tarayya, almasabuqa bi nafayin aw talabin, wanda ake gabatar da shi a hanyar korewa ko nema. Wannan mun yi na hanyar korewa, wancan na kawo misalai a ayoyin Qur'ani dan ka gane duk wanda ka raba ka ce ba ruwanka da shi a cikin wancan wawun na aqimu salata wa atu zakka, ka ce duk in ka ɗauki ɗaya baka ɗaya kana da imani.
Akwai matsala.
Adi'ullah wa adi'u rasula, ka ɗau ɗaya baka ɗaya. Amanu ya lazi ne innal ladzina amanu wa amilu salihati, sai in ɗauki imanin ba aiki ko in ɗauki aiki ba imani, ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba.